Barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV domin samun dama na tura maka bidiyo da suka danganci al'amuran yau da gobe. Duniya kenan, Allah ya samu dace. Duniya budurwar wawa. Faɗa ya ɓarke tsakanin 'yan uwan mai gidan Ikoyi, wannan gidan da ya faɗo wanda yake da hawa 20 a Lagos, wanda Allah ya sa ya faɗo. Wannan faɗa ya ɓarke tsakanin matar da kuma 'yan uwan mamacin kenan. Idan ba za mu iya mantawa ba dai, a satin da ya gabata ne aka samu matsala a inda ake gina wani gida mai hawa 20, inda har ya samu ya rubuto wannan gida ya kashe al'umma sama da guda 30. Mai ginin nan sama da hawa 20 da ya rushe a Ikoyi da ke jihar Lagos, Femi Osibona, shi ma dai an gano gawar shi ya riga ya mutu a cikin wannan gini, ma'ana ginin ya danne shi. Sai dai faɗa ya ɓarke tsakanin matarsa da danginsa kan dukiyar da ya mallaka. Duniya kenan, kana mutuwa kuma ana yin faɗa akan abin da ka mallaka, ba ma juya ya mutuwa ka ake ba. Matar tasa da ke zaune a ƙasar Amurka ta dawo Najeriya, inda ta je idan shiga gidansa da ke Lagos, amma 'yan uwansa suka hana ta shiga wannan gida a matsayinta na matar shi. Yanzu haka dai faɗa ya ɓarke tsakaninsu, inda 'yan uwan nashi ke ikirarin su ne za su mallaki motocinsa. Tuni dai har 'yan sanda sun shiga wannan al'amari da kotu ma ta shiga wannan al'amari. Duniya kenan. Idan mun samu dukiya sai dai mu dinga taimakawa al'umma, saboda kana mutuwa gashi kuma wasu sun fara faɗa akan dukiyarka. 'Yan uwanka ne wala Allah ma ba sa shiga al'amarin shi a can baya, amma sun ce su za su ci dukiyar shi. To Allah ya samu dace. Kar ka manta kuma a ƙarshe ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin danna subscribe yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.